Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Ɗan uwa, har wa yau kuna tare da mu a cikin fassarar littafin Muqamat na al-Imam Suyuti. Za mu a cikin muqama ta ɗaya. Mun tsaya inda yake cewa wa duhuni shadidun nafi lil khurrajat wa fihi ma'aribu kathira li dhawil hajat. Muna magana ɗaɗɗoya ce take yin magana. To a nan ɗaɗɗoya tana cewa ci gaba, wa ana ma zalika, ni ɗin nan tare da haka jaldun, wato jarumi ne, sabbarun mai yawan haƙuri ne, ajiri ma al'aqdari, ina tafiya ina gudana tare da ƙaddarori, idza sulitu bin nari, idan aka ƙona ni da wuta. Wa kafa bi rif'atan, ya ishe ni, afwan, fure ne yake magana. Wa kafa bi rif'atan, ya ishe ni ɗaukaka, alal aqrani, akan sakonni na, anna lafziya madhkurun fil qur'ani, lafazina Allah ya ambace cikin alqur'ani, fi suratul Rahman, cikin suratul Rahman, fi qauli ta'ala, cikin faɗin Allah ta'ala, fa idan shaqqatis sama'u fa kanat wardatan kaddihan. Allah ce fa idan shaqqatis sama'u, sadda sama ta tsage, fa kanat, ta kasance, wardatan, wato ta kasance ja, kaddihani, wato kamar jar fata, ta zamo fure kamar jar fata. To kalmar warda din shine ta zamo fure, kaddihan, kamar jar fata. Wa qad hamani amirul mu'minina, hakika amirul mu'minina ya killace, ya kiyaye ni, almutawakkilu, shine almutawakkilu ala Allah, ɗaya cikin sarakunan daular Banu Umayya, kama haka shaqa'iqan Nu'manu, kamar yadda sarki Nu'manu ya kiyaye birana. Wa hadha taqlidu min al-khilafati bil mulki, wannan kwaikwayo ne na game da halifanci da wato mulki, ala sa'ir raihan, akan dukkanin nau'i na wato kayan kamshin furanni. Wali min bainihim Ibnu yakhlufuni, ni ma a cikin su ina da ɗa wanda zai gaje ni, fil hukumi, a hukunci, idza gibtu, in na faku, dole zamani, tsawon zamani. Falihaza, saboda haka, rafa'tu min agsani al-ashair, na ɗaga abubuwan nuni daga rassana. Wa zuqtu ala darati al-bashair, wa daqqat ala darati al-bashair, albashair, bisharori da kat suka siranta, ala darati, akan gyaffana. Wa umilat liyal mashair, aka aiwatar da wato adifofi a kaina. Wa qala fi shair, mawaƙi yake faɗa a kaina, lil wardi indi mahallu li'annahu la yumallu, kullu rayahin jundu, wa huwa al-amiru al-ajallu, in jaa hazzu wa tahu hatta idza gaba zallu. Wannan wani mawaƙi ne yake faɗa. Lil wardi indi mahallu, fure yana da mahalli a gurina, li'annahu la yumallu, domin shi ba a kosawa da shi saboda akwai kamshi ga kuma ɗaukan ido. Kullun rayahi ne, dukkanin nau'in furanni, jundu, rundunoni ne, wa huwa al-amirul ajallu, shine sarki mafi buwaya. In ja'a, idan ya zo, azzu, suna ɗaukaka, wa tahu, su ɗimoce, hatta idza gaba, har sai ya faku, zallu, sai su kaskantu. Wa qala al-akharu, wani mawaƙin ya ce, malikul wardi aqbala fi jiyushin min al-azhari fi hulalin bahiya, fawafat wal azahi fawafat wal azharu da'iatin li'anna al-warda shawkatuhu qawiyya. Wannan baharin sa ya karye, sai dai zama fawafatul azahiru da'iatin shine zai zama daidai. Malikul wardi, sarkin ward, sarki ward, aqbala, ya fuskanto, fi juyushin, cikin rundunoni, min al-azhari, na game da fulawoyi, fi hulalin, a cikin sanda asin sanda asin da yawa, bahiyya, kyawawa. Fawafatul azahiru, sai fulawoyi suka same shi, bayi'atin, suka same shi suna masu biyayya, li'annal warda, domin wardu, shaukatuhu, ƙarfinsa, ƙarfin daularsa, ƙawiyya, mai ƙarfi ne sosai. Ya zama takidi kenan. Da haka za mu tsaya nan, za mu tashi gaba inda Narjis zai bayani. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.